Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka Domin Ki Podcast, shiri da yake tattaunawa kan al'amuran da suka shafi yan uwa mata, addinin ki, mu'amalar ki ta yau da gobe da dukkanin wani abin da ya shafe ki, yadda zaki kiyaye kanki daga faɗawa cikin hatsari. Kamar kullum, baƙonmu ta wannan shiri ita ce Malama Zainab Jafar. Malama, barka da isowa.
Barka ka.
A masu kallo, jiya ko in ce a shirin da ya gabata mun ɗauko tattaunawa akan abin da ya shafi a yadda mace za ta kiyaye harshenta, kuma mun ji yadda ya kamata a ce mun kasance a ɓangaren faɗin magana ɗin. Yau insha Allah za mu yi magana ne akan abin da ya shafi ji da gani. Bi ma'ana, idan ka faɗa ɗin, kai me za a dawo maka da shi, me za ka ji, me ya kamata kuma a ce kunnenka ya jiye maka. To malama, a ɓangaren ji, me ya kamata a ce mun kiyaye ko kuma mun ya kasance mun kiyaye jin ɗin?
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alal haƙiƙa magana akan abin da ya shafi ji da gani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci da kusan rarrabewa ma tsakaninsu abu ne da zai ɗan yi Yawwa.
wahala.
Laisa min babin cewa kamar abu ɗaya suke nufi, sai dai mai abubuwa ne guda biyu da suke da alaƙa da juna ɗin. Yawwa, domin so tari yanzu da muna zaune a ɗakin nan muka ji wani sauti,
Da za mu iya gani.
Sautin ya iske mana, ya ba mu saƙon akwai wani abu da ya faru, amma me za mu yi kai tsaye?
Sai mu gani.
Sai mun gani. Za mu juyar da hankalinmu mu gani. Kamar yadda kuma idan idonki ya ga abu wanda baki sani ba, to buƙata kike ki saurari bayani akan wannan abu, Me za a ce miki.
Ki saurari menene.
Wannan zan ga wata na'ura a nan gurin aje, gashi na ganta, wataƙila har na taɓa, amma sauraro nake wani ya zo ya bayani, a wannan na'urar kaza ce, ta nan ake kunna ta, ga aikin ta, ga kaza. Da haka abubuwa ne da suke da alaƙa da juna ta fiskar yanda ɗaya yake gayyato ɗaya. Ɗaya baya wadatuwa da ɗayan, dole suna tafi tare da juna.
Sai ya
Su kuma wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula.
Wal basara.
Cikin wannan ayar Allah ya nuna mana ji da gani da abin da zuciya take ƙudurtawa, yake kai kawo a zuciya, lallai kullu ula'ika kana anhu mas'ula, za a tambayi ɗan adam akan wannan.
A kansu.
Babban tashin hankalin da ɗan adam ya kamata ya zamanto yana yawan tunatar da kansa shine, me na shirya wannan ansar? An ce min kullu ula'ika kana anhu mas'ula, kuma alƙawari ne na Allah sai ya cika wannan abin, hatman la muhal sai ya faru.
Mas'ula.
Me na shirya? Me zan ba da ansa a kai?
Tabbas.
Mutane da dama wani lokaci sukan mai da hankali akan me za su furta saboda suna tsoron me zai je ya zo.
Me zai je ya dawo.
Amma so tari ba a fiye mai da hankali akan abin da za a ji ko za a gani ba. Musamman ma ji. Za a ce miki ana ta magana in zage-zage ne, faɗa in ake yi ko gulma ko ƙarya ko me, tana zaune a gurin. Ai ba ni na faɗa ba. Wannan jin sai an tambaye ki akan shi. To ta haka yake da matuƙar muhimmanci mata da maza ɗin ma gabaki ɗaya ya zamanto mutum ya sa wa kansa wata rariya ta musamman akan abin da ya shafi me zai ji kuma me zai gani.
Gaskiya. Me kuma zai
Dukka wannan za a tambaye ka a kansa, kuma lallai duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai tambaya ɗin nan, to hatman zai tambaya, kuma yana da tasiri a hisabin da za a yi wa bawa. Da haka akan hanya ko kan bigire ne ‘yar uwa mace musulma ta kare jinta da ganinta shine ta rintsa idonta a mataki na farko, ko kuma daga cikin hanyoyi shine rintsa ido akan duk abin da yake sunan shi haramun ne ta gani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha.
Yaghdudna min absar.
Ka ce da muminai mata yaghdudna min absarihinna, su rintse gannansu, wa yahfazna furujahunna, su kiyaye Farjojinsu, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kar su bayyanar da adonsu da ƙawarsu da kwalliyarsu sai fa abin da me ya zamanto bisa al'ada an saba ganin sa ya bayyana, abu ne da watakila mace ba za ta iya kange shi sama da haka ɗin ba.
Mm. Ya bayyana. Mm. Kange shi ba. Mm.
To rintsa ido, kin ga shi Allah Maɗaukakin sarki ne ya fara kira yaghdudna min absarihinna, domin idan ido ya gani shine zuciya za ta kwaɗaitu, za ta himmatu, watakila kuma sauran gabbai na jiki su amsa.
Ya kawo. Mm. Za ta ji.
Kazalika wannan akan abin da ya shafi gani. Akan abin da ya shafi ji, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza sami'u lagwa a'radu anhu.
Mm.
Muminai na ƙwarai nagartattu shine duk sanda suka ji wani yasasshen zance, abin da ya shafi za a yi magana akai cikin abin da bayi da amfani, cikin abin da watakila saɓon Allah ne, kaɗe-kaɗe da raye-raye, me suke yi?
Mm.
A'radu anhu, sai su juya kai daga wannan abu.
Mm.
Ma'ana su bar wannan gurin da ake wannan abin, su bar musharaka a cikin wannan abin, ba ma za su zauna a ciki ba. Wanda wannan alama ce ta me? Ta imani, alama ce ta cewa da gaske mutum yake.
Ta mumini.
Allah da ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi.
Fi hadithin ghairi.
Idan kika samu wasu an yi group an zauna, ana jin kaɗe-kaɗe, ana jin raye-raye, ana gulma, ana annamimanci, ana cin naman wata, ba hujja ba ne ba ki zauna.
Mm.
Me zaki?
Sai ki tashi.
Hatta a'radu fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi. Maza wancan ko dai ku bar wannan maganar ni gaskiya ko in tashi, saboda wannan ba daidai ba ne ba.
Mm.
Na farko kin tunatar, kin sauke hakki, yawa.
Na biyu.
Na biyu kuma kin yi ƙoƙarin tseratar da imanin ki, sun ci gaba to tashi.
Mm.
Amma kuskure ne ka zauna ciki kuma kana ji wancan kana anhu mas'ula ɗin tana nan kuma za a tambaye ki.
Mm.
Don haka abu a karon farko abin da ya shafi gani ɗin ko ji bai fiye zamantowa laifi kai tsaye ba, matuƙar idan bai samu da'ami daga abin da ya biyo baya ba.
Mm.
Abin da ya sa wannan magana ta malamai suke cewa hadisi da ya zo a cikin Sahih Muslim inda subhanallah hadithin Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi Jarir ya tambayi manzon Allah salatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an nazaril fuja'a, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan gani na bagatata, akan watakila abin da ba halalinsa ba ne bai gani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mishi umarni da me ya kauda idansa.
Mm. Baka so ba. Mm.
Ma'ana na farko ban shirya ba, ban yi zato ba, ban yi tsammani ba, kawai muna zaune da ƙawayena sai na ji an saki kiɗa.
Mm. Mm.
An mun bagtatan, an mun faji'a. Amma ci gaba da zamana ina ji wannan zaɓi na ne.
Shi ne inda matsala. Mm.
Yawwa, don haka ki yi ƙoƙari ki kare da ji da gani ɗin gwargwadon hali. Abin da ya zamanto ya riske ki ba ki da dama a kansa ko ya shammace ki, to wannan fa. Amma in kika ci gaba to wannan kuma zaɓin ki ne, kuma ganin damar ki ne ki ci gaba da zama a irin wannan wurare ko a wannan yanayi da ake aikata haka ɗin.
Mm.
Sannan cikin hanyoyi da mutum zai ba wa kansa kariya akan abin da ya shafi ji da gani shine mutum ya riƙa yi ma wa kansa addu'a. Addu'a ta farko shine kamar hadisi, addu'a nan da ta zo a cikin hadisin Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu da yake ba da labari ya kwana a gurin innarsa Maimuna, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake faɗan cewa gashi annabi ya tashi cikin dare yayi alwala, yayi sallah raka'a 13, yayi kaza yayi kaza.
Mm. Sallallahu.
Da ya farka sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin addu'a, Allahumma ij'al fi qalbi Nura wa fi basari Nura wa fi sam'i Nura wa an yamini Nura wa an yasari Nura wa min fawqi Nura wa tahti Nura wa amami Nura waj'al li Nura.
Mm.
Wannan addu'ar wanda hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim suka fitar da shi, malamai suka ce a cikinta akwai mutum ya roƙa kansa Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da haske.
Mm.
Shi haske na alkhairi mutum da yake roƙa wa kansa idan ya furta wannan addu'a, na farko ga bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na biyu kuma ga in Allah ya amsa mishi waɗannan addu'o'in to ya dace.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ka ji daɗi.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya zamanto me jinsa da ganinsa da hagunsa da damarsa da gabansa da bayansa da samansa da ƙasansa, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mishi haske.
Damansa.
Wannan kenan. Na gaba addu'a ɗin akan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi afiya, ma'ana kariya, kiyayewa, zama lafiya limi akan abin da ya shafi jinsa da ganinsa.
Mm. Daga.
Shi ma akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake wanda yana daga cikin azkar na safiya da maraice, wanda Da mutum ake so ya riƙa kula da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ya dinga mai.
Yawwa, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, so uku da safiya da maraice.
La ilaha illa anta.
Ma'ana kana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya baka kariya, ya zaunar da kai lafiya da abin da ya shafi mai gangar jikinka da jinka da ganinka.
Da ganinka.
Kin ga wannan duk zai ƙara nuna mana irin muhimmancin da me addu'a take da shi akan waɗannan abubuwa.
Mm.
Kaman still akwai irin abubuwa ɗin ko addu'o'i ɗin wanda yana daga cikin addu'a ta ruku'i da mutum yake yi a sallah, wanda hadisi ya tabbatar da haka daga Imam Muslim ya fitar da shi.
Mm.
Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azmi wa asabi.
Mm.
Duka wannan kin ga addu'o'i ne da suke nuna cewa lallai mutum yana neman Allah ya taimake shi akan wannan babban abu, kuma wanda yana daga cikin sirri a cikin hadisin nan wanda yake hadisul qudsi da Allah Maɗaukakin Sarki, yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb.
Ji da gani.
A cikin wannan hadisin, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu.
Mm.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bawansa ba zai gushe ba yana samun kusanci da shi da aikata nafilfili har sai Allah Maɗaukakin Sarki ya so shi.
Mm.
Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so shi ko ya so ki ko ya so ni, me zai faru? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce me? Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha.
Mm. Asma'u.
Har zuwa ƙarshen hadisi. Da haka in aka fahimci ma'anar hadisin nan da kyau sai a gane ashe riƙo da nafilfili dalili ne da zai ba mutum kariya a cikin jinsa da ganinsa da maganganunsa da dukkanin wasu al'amuransa.
Mm. Kariya daga ji da gani.
Don haka dai mace yake ta yi ƙoƙari ta kare jinta da ganinta, kuma ta sani lallai za a tambaye ta a kai, kuma ta yi addu'a Allah ya ba ta kariya akan waɗannan abubuwa. Ta ji a ranta cewa lallai ji da gani ɗin nan da fahimta da basira ta a zuciya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ta, ta zamanto wata taska ce ko wata ma'adana ce ta abin da ya shafi ilimi da alkhairi wanda zai amfane ta a duniyarta da lahirarta.
Mm. Na'am malama, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraro, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka, sai idan Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. A madadin wayanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, da ni Fatima Abdullahi Muhammad nake cewa mu sake haɗuwa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.